To kai ya zama kai kenan kullun yawo da mugun sharri. Akwai mutane irin wannan jama'a, wanda duk sanda ya ce zai baka labari, to gaban ka ya fara faɗuwa tukuna. Eh, don zai faɗa maka wani mugun sharri. An fahimta jama'a? Akwai irin shi. Wallahi jama'a, ban lura da shi ba, ba kullum muna muciya, kullum zai zo, to zai ba mu labari ne na damuwa. Ɗin nan muna dawowa anguwan nan, kawai sai sake zuwa. Rana ta biyu yana zuwa, sai na ce, "Saurara, in na sake ganin ka a ƙofar gidana sai na yi maka dukan tsiya, yi gaba." Shikenan muka huta. Wani yaro ne a cikin garin Zaria. Ni wallahi ban ankara ba sai da na dawo. Kullum zai zo shi sai dai mugun labari. Haka akwai wani shedanin mutumi wanda daga Kaduna yake zuwa ko daga ina, da ya zo an yi sallah a zahar a PZ ne, a Muciya ne, a Cikaji ne, zai miƙe ba gan shi da takaddu. To ya zo ne ya faɗa muku wani sharri. Shi ba zai taɓa zuwa muku da labarin alheri, sai dai sharri. To ba haka ake so ba. Kullum ka rinka gurɓata wa musulmi zuciya, ka rinka ɓata musu rai, ƙarshe sai ka sanya musu karayar zuci. So ake ka rinka ƙarfafa su. An fahimta jama'a? Allah madaukakin sarki ya taimaka.